Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa Gwamna Zulum na jihar Borno ya kalubalanci rundunar soji kan karuwar taɓarɓarewar tsaro a jihar. Har wa yau za ku ji cewa Najeriya na fuskantar matsalar tsaro mafi muni a tarihi, in ji gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya. Har wa yau za ku ji cewa an ƙara lokacin rajistar haɗa lambar ɗan ƙasa da layin waya. Sannan idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa za a ba da tallafin corona a ƙasar Amurka. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, rashin barin Barcelona ne ya shafi ƙwazona a bana, in ji Lionel Messi. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki ni ne Rabiu Abdullahi. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya nuna ɓacin ransa kan wani sabon hari da ƙungiyar 'yan ta'adda ta Boko Haram ta kai akan wasu matafiya a babbar hanyar Maiduguri zuwa Damaturu. Gwamnan, wanda ya ziyarci Jakana, ɗaya daga cikin manyan garuruwan da ke kan babbar hanyar Maiduguri zuwa Damaturu, ya nuna matuƙar fushinsa kan sojojin bisa sace matafiyan da 'yan Boko Haram suka yi. A cikin jawabin da ya fitar domin bayyana fushinsa, Gwamna Zulum ya tambayi rundunar soji cewa ta yaya suke sa ran za su gamsu akan cewa za su iya kare su. Ya kalubalance su kan su kawo ƙarshen Boko Haram idan har ba za su iya tabbatar da tsaro akan hanya mai nisan kilomita 20 ba. Gwamna Zulum ya ce wannan babban abin takaici ne ganin yadda mafi yawan hare-hare ke faruwa a ɗan tsakani da nisansa bai wuce kilomita 20 ba. Gwamna Zulum ya ce a wannan shekarar da muke shirin ban kwana da ita kaɗai, sama da matafiya 30 ne aka babbake su da wuta a kan hanyar Maiduguri zuwa Damaturu zuwa Kano, ciki har da wata uwa mai shayarwa tare da jaririnta. Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya bayyana cewa ƙasar Najeriya na fuskantar matsalar tsaro mafi muni a tarihinta. Yahaya ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a lokacin rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi 11 a jihar. Lamarin garkuwa da mutane da fashi da makami na ta ƙaruwa a faɗin ƙasar a 'yan baya-bayan nan. Gwamnan ya buƙaci sabbin zaɓaɓɓun shugabannin da su ɗauki tsaron rayukan jama'a da muhimmanci. Har wa yau gwamnan ya gargaɗi ciyamomin da su tabbatar sun rungumi gaskiya wajen aiwatar da ayyukansu, inda ya yi gargaɗin cewa gwamnatinsa ba za ta lamunci kowane irin launi na rashawa ba. Gwamnatin tarayya ta tsawaita wa'adin da ta bayar na yi wa layukan waya rajista da lambar shaidar ɗan ƙasa wato NIN a taƙaice. Bayan wani taron masu ruwa da tsaki a ranar Litinin, ma'aikatar sadarwa da tattalin arziki na zamani ta ce a ƙara sati 3 akan wa'adi da ta bayar na 30 ga watan Disamban shekara ta 2020 a karon farko. Mataimakin shugaban hukumar NCC mai kula da sadarwa Umar Ɗanbatta da shugaban hukumar shaidar ɗan ƙasa ta NIMC Umar Aziz ne suka sanar da hakan a cikin sanarwar. A cikin sanarwar, ƙarin sati 3 ga masu layukan waya da ke da lambar ta NIN daga ranar 30 ga watan Disamban shekara ta 2020 zuwa 19 ga watan Janairun shekara ta 2021, kana kuma ƙarin sati 6 ga masu layukan waya marasa lambar ta NIN daga 30 ga watan Disamban shekara ta 2020 har zuwa 9 ga watan Fabrairun shekara ta 2021. Hukumar kula da bankuna da kamfanonin inshora ta ƙasa NDIC a taƙaice ta fara tantance masu ajiya a bankuna 42 da aka rufe domin biyan su kuɗaɗensu. Daraktan tantance haƙƙoƙi ta NDIC Nurat Ajigbewu Ta ce a ranar Litinin aka fara tantance masu ajiya a bankunan da Babban Bankin Najeriya na CBN ya ƙwace lasisinsu a ranar 12 ga watan Nuwamba. Domin kammala wannan aiki, hukumar na kira ga ɗaukacin masu ajiya a bankunan da aka rufe da su ziyarci rassansu domin ganawa da jami'an NDIC da ke kusa domin a tantance haƙƙoƙinsu daga ranar Litinin 21 zuwa Alhamis 24 ga watan Disamban shekara ta 2020. Sanarwar da kakakin NDIC Bashir A. Nuhu ya fitar ta buƙaci masu ajiyar da abin da ya shafa da su je da takardun shaidar ajiya a banki da wata takardar shaida domin sauƙaƙe tantancewar. Bayan kwashe kusan shekara ɗaya da ƙungiyar malamai masu koyarwa a jami'o'i suka yi a gida suna yajin aiki, gwamnatin tarayya ta ce tana sa ran malaman za su koma aji a watan Janairun shekara ta 2021. Ministan ƙwadago da ayyukan yi, wato Chris Ngige, ne ya tabbatar da hakan a ranar Litinin. A cewarsa, sun kai wani mizanin daidaitawa da ƙungiyar malaman jami'o'in da ya kai kimanin kaso 98 cikin 100, yana mai cewa ragowar abubuwan da ba a rasa ba ne. Yayin da ake tsoron sake ƙaƙaba dokar kulle karo na biyu a faɗin Najeriya, gwamnatin tarayya ta bayyana jihohin Legas da Kaduna da kuma birnin tarayya Abuja a matsayin manyan cibiyoyin kamuwa da cutar corona. Boss Mustapha, wato sakataren gwamnatin tarayya, ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a birnin tarayya Abuja yayin hira da manema labarai. A cewar shugaban kwamitin PTF, waɗannan jihohi ne suka kwashi kaso 70 cikin 100 na adadin masu corona a Najeriya. Kawo ranar Litinin dai, hukumar hana yaduwar cututtuka a Najeriya, NCDC a taƙaice, ta tabbatar da cewa adadin waɗanda cutar corona ta kama a Najeriya na gab da kaiwa 80,000. Boss Mustapha ya ce ummul haba'isin hauhawar adadin masu kamuwa da cutar corona ba komai bane illa taruwan jama'a da kuma watsi da dokokin kare kai da hukuma ta gindaya. Sai kuma labarin ƙetare, 'yan majalisar wakilan ƙasar Amurka sun amince da wani ƙuduri na tallafin ceto ƙasar daga annobar corona. Ƙudurin dai ya sami ƙuri'ar amincewar 'yan majalisa aƙalla 91, a yayin da bakwai kacal suka nuna rashin goyon baya. Tallafin zai laƙume kimanin dala biliyan 900. A daren ranar Litinin da aka cimma wannan matsaya bayan da aka daɗe ana kai ruwa rana a buƙatun samar da kuɗaɗen tallafi na murmurewa daga raɗaɗin corona. Ana sa ran dai shugaban ƙasar Donald Trump zai sanya hannu nan da 'yan kwanaki masu zuwa kafin a soma aiwatar da aikin. Za a yi amfani da waɗannan kuɗaɗen wajen taimakawa kamfanoni da masana'antu da kuma waɗanda suka rasa ayyukansu. Ƙasar Amurka ce a sahun gaba daga cikin ƙasashen duniya da ta tafka asarar rayuka da dukiya a sanadiyar cutar corona, mutum sama da miliyan 18 cutar ta kama, wasu fiye da 300,000 suka mutu. Sai kuma labarin wasanni, Lionel Messi ya faɗa cewa rashin barin Barcelona da bai yi ba a bana ya shafi rashin ƙoƙarin da yake fuskanta a ta maula kawo yanzu. A cikin watan Agustan shekarar nan, kaftin ɗin Argentina ya buƙaci barin Barcelona zuwa wata ƙungiyar don ci gaba da taka leda, sai dai Barcelona bata bar ɗan wasan ya motsa ba, inda ta buƙaci a biya fan miliyan 624, kuɗin da aka gindaya ga duk ƙungiyar da ke son ɗaukar Messi idan yarjejeniyarsa bata ƙare a filin wasa na Camp Nou ba. Messi ya shaida wa gidan talabijin na La Sexta a ƙasar Spaniya cewa ya yi iya ƙoƙarin da zai iya yi don barin ƙungiyar tun fara kakar bana, kana kuma ya ce a yanzu gaskiya yana cikin farin ciki, amma a wancan lokacin ya shiga hali mai muni. Kwantiragin Messi zai ƙare ne a ƙarshen kakar bana, zai kuma iya tattaunawa da wasu ƙungiyoyin tun daga 1 ga watan Janairu. Shugaban ƙungiyar Barcelona na riƙon ƙwarya, wato Carlos Tusquets, ya faɗa cewa idan ana batun matsin tattalin arziki, ya kamata su sayar da Messi ga wata ƙungiyar. Da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wanda ya tace labaran, Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.